Masu bibiyar mu a wannan tasha mai albarka, muna masu farin cikin gabatar muku da sabon littafinmu wanda za mu diga kawo muku a kowane lokaci, wato Ni Kishiyar Uwata Ce. Littafin Ni Kishiyar Uwata Ce littafi ne da yake magana kan wani uba da yake haƙe ma 'yarsa. Ko me yasa? Ku biyo mu a cikin littafin Ni Kishiyar Uwata Ce domin jin wannan littafi mai tare da abin al'ajabi. Firgigit ta yi ta ɗago kai tare da dawowa daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta dubi wacce ke tsaye a kanta tana miyo. Ta nemi guri ta zauna kusa da ita, ta dafa ta, ta ce, "Murjana, a kullum nakan kasance cikin tunanin abin da yake sanya ki damuwa, har a mafi yawan lokuta kike zubar da hawayenki. Ban san wani abu da ya kamata ya baki damar shiga irin wannan yanayi ba. Na san baki da matsalar komai cikin rayuwarki, baki da matsalar ci, babu ta sha, babu ta sutura, mota sai wacce kike so kike hawa. Uwa uba soyayyar mahaifinki, especially ma dad ɗinki. So me damuwarki? Ke ko duniya ta hana ki kallon wannan ni'imar, ki gode wa Allah." Numfashi ta sauke mai ƙarfi tare da miƙewa ta ce, "Ki manta kawai Surayya. Jana tana cikin jarabawar rayuwa ne. Matsalata gagaruma ce da ba za ta taɓa faɗuwa saman laɓɓana ba. Matsalata ciwo-ciwo ce kuma azaba ce a gare ni da duk wanda ya ji ta. Ina yin bakin ƙoƙarina wajen ganin na karkatar da aukuwar matsalar. Amma sakacin ɓangare biyu yana neman hana ni cimma buri. Anyway, ko ma menene, akwai mafita a gurin Allah." Miƙewa Suri ta yi, ta bi Janna suka shiga mota. Ta ja su suka fice daga restaurant ɗin. Ta dubi Suri ta ce, "Da za ki min wani taimako da na so." Dubanta Suri ta yi, ita kuma ta mayar da hankalinta ga kallon titi. Ta yi murmushi mai ma'ana biyu ta ce, "Momi ba ta nan, ta tafi London ganin likita. Jiya kuma sai ga Dad ya dawo daga China. So kuma kin san gidanmu ɓangaren masu aiki daban, shi kuma Dad baya son abincin 'yan aiki. Tun da dama mun yi wa Hajja ƙaryar za mu je Induction Lagos. Kawai ki fasa zuwa sarin kayan, zan baki riba, ke zan ma ninka miki, mu yi zaman mu a gidan. Kina ɗebe min kewa, na san Dad ma zai ji daɗin hakan sosai. Ko ya kika ce?" Jinjina kai Suri ta yi ta ce, "Amma ba kya tunanin Hajja za ta gane ban je Lagos ɗin ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Ke fa 'yar iska, na san ba wani Lagos da zaki. Kawai Hajiya Mandiya ce ke neman ki, za ku je ku sheƙe ayarku. Shi ne kika sa na yi ƙarya." Dariya ta yi ta ce, "A'a wallahi ko ɗaya, ai ba na yarda ta taɓa can sai dai agoga saboda tsaro. Kin san maza yanzu suna gane budurwa, suna gane budurbazar." Wani gauron numfashi Janna ta sauke ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Ta yi horn a ƙofar gate ɗin, kuratan sojoji suka zo suka buɗe. Ta yi fakin. Suri ta fara fitowa, sannan ita ma ta buɗe ta fito tare da ɗaga kanta sama. Gabanta ya faɗi ganin mutumin da tun ɗazun ya hana ta dawowa gidan. Ƙasa ta yi da kanta ta nufi step ɗin shiga falo. Ta buɗe ta amsa wa Suri hirarta sama-sama domin hankalinta duka baya jikinta. Ta zauna tare da dafe kanta. Suri ta zuba mata ido tana mamakin ɗaukewar fara'arta lokaci ɗaya. Ɗagowa ta yi da sauri ta rusuna ta ce, "Welcome, welcome Dad." Murmushi ya yi, idonsa na kan ‘yar tasa gudan jininsa tilo, wato Janna. Ya ce, "Welcome my daughter, ya karatunku? Hope dai love tana ganewa." Ya faɗa yana zama kusa da Janna tare da janyo ta jikinsa. Ya tura hannunsa cikin hijab ɗinta ya sauke su saman ƙirjinta. Ta ɗago ta kalle shi tare da janye hannunsa ya ce, "Ina ji a jikina kina da damuwa. Me kuma? Waye ya taɓa tsokar General Habib Maccido?" Ajiyar zuciya ta ja ta janye ta miƙe. Ya riƙo ta, ta faɗo jikinsa, ya lumshe ido tare da ɗora kansa a kafaɗarta ya ce, "Ko dai ni ne na taɓa zuciyata? Rai ne saboda na ce ba zan canza mata mota ba." Yana maganar ne yana yawo da hannunsa cikin gashinta da yake a tsefe. Ta sake miƙewa ta ce, "Dad, yunwa nake ji." Wani yawu ya haɗiye ya ce, "Ok, idan kin gama." Daga haka bai ce komai ba. Ya haura sama da sauri, ta bisa da kallo cikin mamaki.
Lamarin baban nata wani sabon salo da yake wanzarwa tsakaninsu, kamar ba soyayyar ‘ya da mahaifi ba. Abin yana neman canza salo zuwa wani abu daban. Ita ba ma wannan ba, yanda yake ta ƙoƙarin kai hannunsa wajen ɓangarori masu muhimmanci na jikinta. Tun waccan dawowar da ya yi, ta lura da hakan, sai dai bata ɗauki abin serious ba. Amma daga jiya zuwa yau ya sa mata mugun tsoro da fargabar abubuwa. Komawa ta yi ta zauna tare da sake zuba uban tagumi. Suri ta miƙe ta ce, "Hajiyata, Dad yana ji da ke, wallahi da ma a ce Hajja bata raba mu da abbanmu ba. Ni ma na samu irin wannan ƙaunar. Ni fa abin da na lura da shi, har yanzu a yarinya Dad yake kallon ki." Kawai dakatar da ita ta yi tare da miƙewa ta shiga kicin ta ɗauko kek da lemu. Ta dawo falo ta ce, "Ki je ki ɗauka abin da ya yi miki, ni ba zan iya cin abinci mai nauyi ba." Sirri miƙewa ta yi ta shiga kicin inda ita kuma ta fara cin kek ɗin tana korawa da lemu. Kasancewar ko a restaurant ɗin kasa cin abinci ta yi. Abubuwan da suka faru jiya tsakaninta da mahaifinta sun tsaya mata a rai. A fili ta ce, "To dama ana haka? Me?" Ta ji an ce mata. Ta yi firgigit ta dawo hayyacinta tare da murmushin yaƙi ta ce, "Zuciyata ke magana shine har ya fito fili? Abdul, ka ci abinci mana." Tsaki Suri ta yi ta ce, "Ni dama na san fushin nan naki ba banza ba. Yanzu ke banda samun guri, yaushe ma aka canja miki wannan motar da har zaki damu a canja miki wata? Kuma Dad ai yana ƙoƙari. Ki ga fa wayar da kika yi requesting yana China. Haka ya sako miki ita a jirgi aka kawo miki. Haba Janna, Dad ɗinki ai ya cancanci yabo." Furzar da iska ta yi ta ce, "Haka ne." Daga haka ta miƙe ta nufi ɗakinta. Suri ta bi ta da kallo ta ce, "Ni fa gaskiya tafiya zan yi." Da sauri ta juyo ta zo ta zube gaban Suri ta ce, "Ki yi wa Allah ki taimaki rayuwata. Ki zauna a nan har Momi ta dawo. Wallahi kika bar ni ni kaɗai akwai matsala. Komai zai iya faruwa da ni." Mamaki ne ya sa Suri zuba mata ido. Ta yi dariya ta ce, "A haba, ga Dad ɗinki a gidan? Ki ce wani akwai matsala? To uban waye zai baki kariya da ya wuce Dad ɗinki?" Haɗiye yawu ta yi mai ɗaci. "Ba za ki gane ba. Ni dai na roƙe ki, kada ki tafi don Allah." Jinjina kai ta yi ta ce, "To shi kenan, me za ki bani?" Harara ta watsa mata ta ce, "Je ki kawai shegiya, kwartuwar uban me nake da shi da zan baki?" Dariya Suri ta yi ta ce, "Abin da ya cancanta, ah kin dai gane." Tana maganar tana kanne mata ido. Tuni idanuwanta suka kawo ruwa. Tabbas ta yi kuskure da ta gayyato Suri ta taya ta zaman gidansu. A daidai wannan lokacin ita kam ya za ta yi ne, gaba ƙura baya hayaƙi, nan ƙawarta na neman lalata ta. Idan ta gujewa ƙawa kuma ga mahaifinta yana shi ma yana shiryawa ɗaiɗaita mata rayuwa. Wanne ne ya fi mata sauƙi ne? Wanne za ta zaɓa? A sanyaye ta ce, "Idan za ki yi min wannan taimakon domin Allah, ki yi min Suri, ke ma Allah zai taimake ki. Idan ba za ki yi ba kuma, ki je kawai, duk abin da zai same ni da saninsa." Murmushi Suri ta yi, ta matsa ga ƙawar tata ta ɗora hannunta a ƙirjinta ta shafa ta ce, "Wow, ki manta kawai, ba zan miki komai ba. Zan taya ki zama, tsokanar ki nake yi kin ji?" Rungume ta Janna ta yi ta ce, "Na ji daɗi ƙawata, Allah ya bar ƙauna. Ke ma ki daina wannan abun don Allah, kin ji?" Dariya Suri ta yi ta ce, "Ina ɗan morar lokacina kafin na yi aure, na samu babban kaya, na daina kula ƙananu masu irin nawa, kin gane ko?" Kawar da kai ta yi tare da janye jikinta lokacin da ta ji kiran Dad daga sama. Ta miƙe da sauri, jikinta na rawa ta ce, "Suri, shiga ɗaki ki kwanta, dare ya yi, bari na kai wa Dad kofi na dawo." Tana faɗin haka ta ɗauki ƙaramin flask ɗin tea da kofuna ta nufi sama. Idanunsa na kanta har ta gama haurowa. Ta sunkuya a falo ta aje tare da cewa, "Sannu da hutawa Dad." Ajiyar zuciya ya sauke yana zama a kujera ya ce, "Yauwa tsokar Dad, Me kuke tattaunawa da ƙawarki ne? Gabanta ne ya faɗi, ta gyara zamanta a ƙasa. Ya zo ya zauna kusa da ita, ya sa hannu yana ƙoƙarin janyo ta jikinta. Ta janye da sauri, ya yi sauri sha kansa ya ce, "Me kike tsoro ne? Ni fa mahaifinki ne, my daughter, babu wani abu da zan miki, ki daina tsoron dad ɗinki. Jiya ma gwada ki na yi, an kira ni an faɗa min wani abu ne a kanki, so na ga babu ta inda zan gwada na gane gaskiya, sai ta wannan hanyar. Janan dad, zo ki je." Yana matsowa tana matsawa, da har suka kai ƙarshen kujerar. Ƙarshe kawai ya cakumo ta, ya matse ta a jikinsa, yana sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da saita ƙirjinta sosai a ƙirjinsa ya ce, "Ki daina tsorona, babu abin da zan miki, ni ne garkuwarki duk duniya, kin ji?" Sa'a ta samu ta ture shi da sauri ta miƙe, da gudu za ta fice. Ya cafko ta tare da miƙewa, ya ɗaura fuska, ya fito a asalin mazan famansa, ya damƙe ta da ƙarfin gaske, ta fasa ƙara ya ce, "Wallahi zan ci ubanki Murjanatu, ki nutsu fa, sakarya kawai, tsoron me kike ji? Anya ma ba gaskiya ne abin da aka faɗa min ba a kanki?" Cikin kuka mai ƙarfi ta ce, "Na shiga uku dad, me aka gaya maka a kaina? Da yasa kake zargina? Wallahi ban taɓa yin abin nan ba, ko a fim ban taɓa kallo ba. Sai jiya da ka nuna min a system ɗinka." Kuma kash masu saurare, a daidai wannan gaɓar ne za mu dasa aya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ƙarashin littafin Ni Kishiyar Uwata Ce, wanda marubuciyar nan Umu Hairan ta rubuta, ni Hauwa'u Muhammad Sani nake karantowa. Ku tare mu a shiri na gaba idan Allah ya yarda.